Matsalar cikin gida da ke addabar jam'iyyar adawa ta PDP na ci gaba da tsananta duk da kammala babban taronta na ƙasa a ƙarshen mako. Rahotanni na nuna cewa ana ci gaba da samun ficewar manyan jigajigai da shugabanni daga jam'iyyar, lamarin da ke ƙara jefa PDP cikin rikici mai tsanani. Rikicin dai, kamar yadda rahotanni ke nunawa, ya ƙara tsananta ne sakamakon takaddama tsakanin ɓangarori biyu, wanda ya haɗa da ɓangaren da ke da alaƙa da Nyesom Wike da kuma ɓangaren gwamnonin da ke goyon bayan Seyi Makinde da Bala Muhammad. Ɓangaren Makinde ya kai ƙarar rikicin zuwa kotun ƙoli domin a yanke hukunci kan sahihancin taron jam'iyyar da kuma shugabancinta. A gefe guda kuma, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta riga ta amince da sabon shugabancin jam'iyyar da ya fito daga wani ɓangare, matakin da ya ƙara rura wutar rikicin. Sai dai wata kotun tarayya ta baiwa wani ɓangare damar amfani da hedkwatar jam'iyyar, yayin da ɗaya ɓangaren ke ci gaba da ƙalubalantar hukuncin a kotu. Masana siyasa na ganin cewa rikicin na iya raunana PDP kafin zaɓen 2027 da kuma shafar matsayinta a matsayin babbar jam'iyyar adawa. Sai dai wasu daga cikin jam'iyyar na ganin har yanzu akwai dama a sulhunta rikicin idan shugabanni suka haɗa kawunansu waje guda. DW Hausa, Yohanas MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.